Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu ne na taro ne na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ba haka ‘yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka, wanda za mu gabatar da muhadara ta tara a jerin gwanon muhadarat da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. Yau muna shida 23 ga watan Sha'aban, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata, taken muhadarar mu, maudu'in mu shine tsadar lokaci a rayuwar ɗan adam. Wanda shine maudu'in da za mu tattauna a kansa insha Allah a wannan muhadara tamu mai albarka. Akwai abubuwa guda bakwai da ya kamata mu tattauna a kansu idan Allah ya ba mu dama insha Allah. Abu na farko a wannan muhadara tamu shine ta'riful waqt lughatan wa waslahan. Ta'arifin shi lokaci a ɓangaren harshen Larabci da kuma wajen malamai. Abu na biyu, ahammiyatul waqt, mahimmancin lokaci. Na uku shine khasa'isul waqt, wasu abubuwa da lokaci ma'ana yake ɓanta, wasu falaloli, wasu abubuwa wanda lokaci ya ƙunsa. Abu na huɗu shine zikirul waqti fil Qur'an wa sunna, ambatan lokaci da aka yi a cikin Alqur'ani da sunna. Za mu ba da wasu misalai na ayoyi da hadisai a wannan ɓangare insha Allah. Na biyar, diya'ul waqt fil Islam, wulaƙantar da lokaci a musulunci. Abu na bakwai, na shida kai, shine ma'ana aqwalul ulama an ahammiyatil waqt, zantukan malamai akan mahimmancin lokaci. Na bakwai shine galiyatul waqt fi hayatil insan, ma'ana tsadar lokaci a cikin rayuwar ɗan adam. Wannan shine maudu'in mu insha Allah. Abu na farko a cikin muhadarar mu shine Ta'riful waqt lughatan wa istilahan. Abinda ake nufi da lokaci a harshen Larabci da kuma wajen malamai shine, a farko idan aka ce alwaqt lughatan, aka ce shine hiya tariqatu allati yastakdimuha albashar litta'biri an mafhumi zaman. Wannan shine ɓangaren abin da ya shafi alwaqt lugatan wasilahan, ma'ana lugatan. Aka ce hiya dariqa, lokaci a ɓangaren harshen Larabci shine wata hanya allati yastakdimu hal bashar, wace ɗan adam yake amfani da ita, litta'abiri an mafhumi zaman, domin yin bayani akan fahimta ta wani lokaci. Ma'ana zai yi bayani akan a fahimci wani lokaci da yake so ya bayani a kansa. Wannan shine ɓangaren luga. Sannan a wasu malaman kuma suka ce Awal miqdar min zaman aw nihayati zamani al-mafrudu lil amal, wa kullu shay'in qaddartahu, ma'ana qaddarta lahu hinan, faqad waqatahu. Wannan shine ɓangaren luga. Malamai suka ce shine ko kuma wani miƙidari ne, wani gwargwado ne daga cikin lokaci, ko kuma ƙarshe na wani lokaci wanda aka farlanta domin aiki a cikinsa. Sai malamai suka ce dukkan wani abu da ka ƙaddara masa wani lokaci, to haƙiƙa faqad waqatahu, ka sanya masa lokaci. To wannan shine alwaqt ɗin. Akan ce waqatalahu, waqatalahu kaza, ai waqatahu, ai haddadahu kenan. Ana nufin ka sanya masa lokaci, ka iyakance shi a lokaci kaza. To wannan shine ma'anar alwaqt lugha. Sannan wa aslul kalma yadullu ala haddu shay fi zamanin wa gairihi. Asalin kalma ɗin tana nuni akan iyakar wani abu a cikin zamani, ma'ana lokaci, da makamancinsa ko waninsa. Sannan ɓangaren malamai, abin da ake nufi da alwaqt shine huwa al-miqdaru al-mahdud min az-zaman, ay fataratun zamaniyya takhtassu bil qiyami bi amrin muayyan aw amalin muhaddadin ma'ana qad yashtaritu ko yushtaratu bi makanin muayyan. Malamai suka ba da ta'arifin lokaci, suka ce huwa miqdarun mahdud, shine wani gwargwado wanda aka iyakance, min zaman, daga cikin lokaci, aw fataratin zamaniya, ana nufin ta ai fataratin zamaniya, wani lokaci na zamani na lokaci, taktasu bil qiyami bi amri muayyan, wanda yake banci za a tsayu da aikata wani al'amari muayyani sananne. Wannan shine lokaci, wani lokaci da aka keɓance da za a sanya shi don mutum ya tashi ya aikata wani al'amari wanda yake sananne, aw amalin muhaddad, ko kuma aikin da aka iyakance shi, qad yushtartu bi makanin muayyan, wanda aka sharɗanta shi da wani waje wanda yake sananne. Misal waqtul Hajj, kamar misalin lokacin aikin hajji, kaga an sanya masa zaman, shine lokacin Zulhajj, wajen da za a yi kuma shine a Makka. Kaga wanda ya zamto an sanya lokacin aikin hajji shine a watan Zulhajj, an sanya lokacin Ramadan a lokacin watan Ramadan, an sanya lokacin sallah azhar daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance ga mu'minai lokaci ne wanda ya zamto ƙididdigagge wanda aka sanya shi. To wannan shine alwaqat ɓangaren magana da malamai suke. Alwaqatu huwa umrul insan. Ya kamata mutane san cewa shi lokaci shine rayuwar mutum, kuma shine mafi tsada daga cikin abin da ɗan adam yake mallaka. Shi abin da ya wuce daga cikin lokaci baya dawowa har abada, in ya wuce ya wuce, domin shine rayuwa. Don haka rayuwar ma gaba ɗayanta lokaci ce.
Idan yau rana ta wuce, har abada ba za ta sake dawowa ba, sai dai wata goben Allah kai, amma wannan kayi ban kwana da ita har abada. Sannan idan an kaddara maka shekara 50 ko 70, idan aka cire shekara ɗaya a cikin shekarunka, saura mai 59, aka sake cire ɗaya, saura 58, suna ta tafiya, suna ta tafiya. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata a fahimta, shi lokaci shine rayuwa ta ɗan adam, kuma shine mafi tsadar abin da mutum yake mallaka. Duk abin da ya wuce ko ya shuɗe daga cikin lokaci baya dawowa, ya tafi kenan. Sannan abu na biyu a muhadarar mu shine ahamiyatul waqt, mahimmancin lokaci. Lokaci yana da mahimmanci masu yawan gaske, amma duk da irin waɗannan abubuwa za mu haska ne, duba da lokaci ba zai ba mu dama ba, saboda maudu'i ne mai faɗin gaske. Idan aka ce za a tsawaita ko a faɗi abubuwa da yawa, to lokaci ba zai ba da dama ba. Za mu taƙaita a taƙaicen taƙaicewa. Daga cikin mahimmancin lokaci, Allah maɗaukakin sarki ya rantsuwa da shi, yake cewa: "Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Allah ya ce ya rantse da zamani ko lokacin la'asar. Aka ce dukkan ɗan adam yana cikin asara baki ɗayansa, jinsinsa, kowanne namiji ko mace, yaro ko babba, mai kuɗi ko mara kuɗi, talaka ko da wanda yake mai hankali da mara hankali, duk dai ɗan adam. Innal insan, duk wani nau'in ɗan adam yana cikin asara, illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wata waso bil haqqi wata waso bis sabr, suka yi wasici da haƙuri, ma'ana da gaskiya, sannan suka yi wasici da abin da yake haƙuri. Sannan daga cikin abin da za mu fahimta na ahamiyatul waqt, shi lokaci yana taimakawa ɗan adam wajen kusantar Allah maɗaukin sarki, mafi yawan kusanta da zai kusanci Allah maɗaukin sarki. Zai ji daɗi wajen gabatar da ibadu na yaumiya na kowace rana, ko kuma tsayuwa da wani al'amari na aiki na alkhairi wanda Allah maɗaukin sarki ya yi wasiya da a aikata, ko ya yi wa ɗan adam wasiyar haka da ya tsayi da wannan aikata wannan al'amari. Ala hal, abu na farko abin da ake so a gaya ma shine shi mahimmancin lokaci. Da wannan lokacin bawan Allah yake iya amfani wajen neman kusancin Allah. Ta yaya? Wajen gabatar da ibadu na yau da kullum, kamar sallolin farillai. Kaga akwai asuba, akwai azhar, akwai la'asar, akwai magriba, akwai isha. Duk me suna tafiya ƙarƙashin lokaci ne. Wannan ya ishe ka muhimmancin lokaci. Wannan da shi zaka me nemi kusancin Ubangijinka, shi lokaci, wajen gabatar da ibadun yau da kullum, ko kuma tsayuwa wajen aikata wasu ayyukan alkhairai wanda Allah maɗaukin sarki ya wasiya da aikata su, ya wa ɗan adam wasiya da ya tsayu ya aikata su, kamar misali yin azumi, sadaka, zakka da sauransu. Irin waɗannan abubuwa dai da Allah ya umarni a yi su, duk a lokaci ake aikatawa, ake aiki da su. Abu na biyu daga cikin, kafin na biyu a cikin wancan aikin alkhairai, yakan iya kasancewa mutum ya yi aikin da zai zamto kamar taimakon talakawa da mabukata, duk da damarsa zai yi amfani, da lokacinsa zai yi amfani wajen taimaka musu. Abu na biyu, lokaci idan aka ma'ana abin da za a fa'idanta da shi, a fahimci fahimmancin sa, shine idan kai amfani da lokacinka wajen aikin alkhairi ko wajen abin da zai zamto alkhairi da za ka fa'idantu da shi, to wannan amfanin zai dawo gare ka ƙarshe. To ɗan adam abin da ya kamata shine ya gaggawa wajen tafiyar da lokacinsa da damarsa da Allah ya bashi da lafiyarsa kafin rashin lafiya ta zo masa, saboda me? Abu ne mai tsada, mai muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu, yake cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce: "Ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh."
Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai namba ta 5933. Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna rafkana a kansu, suna asarar su, ba sa lura da su, sai sun wuce suke neman a dawo a ba su wannan ni'ima din, alhalin ta riga ta wuce. Kuma me lokaci? Abu na farko shine lafiya, na biyu dama. Wannan me yake nuna maka? Ai a lokaci ake ba da wannan. A cikin lokacin rayuwarka, a cikin rayuwar da Allah ya baka da shekarun da Allah ya baka, za ka yi amfani da su wajen me ribata siha da Allah ya baka, lafiya da Allah ya baka, wajen gabatar da aikin alkhairi. Sannan damar da Allah ya baka a lokacin da ya baka wannan dama, kai aiki da ita wajen aikata alkhairi da kuma taimakon bayan Allah. Kuma Allah yake cewa ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna asarar su, lafiya da dama. Sannan daga cikin abin da zai nuna maka mahimmancin lokaci, Hassan al-Basri Allah ya masa rahama ya ce, ya buna Adam, inna ma anta ayyamu, kullama zahaba yawmun zahaba ba'duka. Haka ya ce, ya buna Adam, inji Hassan al-Basri, ya kai dan Adam, inna ma anta ayyam, haƙiƙa kaifa kwanaki ne, kullama zahaba yawmun, duk lokacin da rana ta ɗaya guda ɗaya ta tafi daga gare ka ta wuce, to zahaba ba'duka, wani sashi daga shekarunka ya tafi. Haka ya ce, idan yau ta tafi to an rage ma shekaru, in gobe ta tafi an rage ma shekaru. Hassan al-Basri yake cewa ya kaɗa da baka san cewa kai kwanaki ne, duk yayin da aka ce rana ɗaya ta wuce to wani sashen ka an yanki na rayuwarka, wani abin da yake na shekarunka an rage shi, kana ta dosa ajali, kana ta kusantar kabari dalilin wannan. Wannan me yake nuna maka mahimmancin lokaci. Sannan daga cikin mahimmancin lokaci, lokaci shi kansa ita duniya ɗin lokaci ce wanda ɗan adam zai yi amfani da ita wajen me bautar Allah da kuma biyayya Allah maɗaukakin sarki. A ranar alkiyama mujirmai da masu saƙo da munafukai za su yi ta kuka da nadama akan mai tozartar da lokaci da suka yi da rashin bashi muhimmanci. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Shi kansa ita alƙiyama, ita duniya din ai sa'a ce, lokaci ce aka baka. Allah ya kaddara wa duniya za ta yi shekaru kaza, wanda za su zauna a duniya an kaddara musu shekaru kaza, wane zai yi shekara kaza, wane zai yi shekara kaza, wacce za ta yi shekara kaza. Wanda ya ishe ka ka gane mahimmancin lokaci. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ranar da alƙiyama za ta tsaya, mujirmai za su ringa rantsuwa su ce ba mu zauna a duniya ba sai wani ɗan lokaci kaɗan, malami su gaira sa'a, sai ai ɗan lokaci kaɗan muka zauna, amma ba don haka ba ai da mun aikin alkhairi wanda zai amfane mu. Duk wannan shekarun da Allah ya ba su, shekara 70 ko 100, za su yi ta rantsuwa, wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna malami su gaira sa'a, suna cewa ai ɗan lokaci kaɗan muka zauna ya Allah. Saboda mai nadama akan wulakantar da lokaci, ba san muhimmancin lokacin ba. Sai a ranar mai alkiyama da wannan nadama ba za ta amfani da su ba. Sannan an kirawo alkiyama ita kanta da sunan lokaci saboda mahimmancin lokacin. Allah ya ce inna sa'ata la'atiyatu la raiba fiha walakinna aksaran nasi la yu'minun. Sai aka ce ita alkiyama inna sa'a, menene as-sa'a? Agogo kenan ko lokaci. Ana cewa as-sa'a lokaci. To alkiyama an kira ta da lokaci saboda muhimmancin lokacin. Aka ce ita alkiyama za ta zo ba kokonto a cikinta, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san hakan ba, ko sun sani sun rafkana sun gafala. To kaga wannan zai nuna maka muhimmancin lokaci. Alkiyama kanta an kira ta da lokaci. Abu na gaba da zaka gane muhimmancin lokaci, kafirai da fajirai suna nadama a ranar alkiyama Saboda wulakantar da lokacin da suka yi amana, a ranar alkiyama za su yi nadama. Za su dinga cewa, musamman lokacin da aka zo ɗaukar rayukansu, Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kaga wannan me yana nuna maka muhimmancin lokaci. Mujirmai da masu sako da munafukai za su yi nadama akan wulakantar da lokacin da suka yi a duniya. Allah ya ce ku ciyar daga cikin abin da muka azurta ku da shi tun kafin rana wata rana wani ne da zai zo ɗaya daga cikinku, ma'ana tun kan wata ranar da mutuwa za ta zo ɗaya daga cikinku, yana cewa ya Ubangiji, ina ma da a ce za ka jinkirta mu zuwa ɗan lokaci kaɗan, fa asaddaka, in je in yi sadaka, wa akun mina salihin, in kasance daga cikin salihan bayi. Wala yu'akkir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jirkinta wa rai ajalinta idan ya zo. Da ajali ya zo za a tafi kawai, ko an shirya ko ba a shirya. Wanda yana nuna maka mahimmancin lokaci. Akwai nadama ga wanda suka wulakantar da lokacinsu a duniya. Shi yasa suka ce ya Allah, dan jinkirta mana, law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhi. Sai aka ce wa ma hum bi kharijina minan nar. Su kafirai wanda aka saka su a wuta suna cewa ina ma a za a yi mana kome mu koma duniya, fa natabarra'a minhum, mubarranta daga gare su wanda suka batar da mu, kama tabarra'u minna, a yau kenan a ranar kiyama. Sai aka ce kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhi. Kamar haka ne Allah yake nuna musu ayyukansu a wannan rana dan su zamto asara a gare su. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma ba za su fita daga cikin wuta ba. Saboda me? Sun wulakantar da mahimmancin lokaci da Allah ya ba su a duniya. An gane ko? To wannan yana ƙara nuna maka mahimmancin lokaci. Sannan ayoyi sun tabbatar da mahimmancin lokaci, kamar misali inda Allah madaukin sarki yake cewa wa hum yasdariquna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal. Sai aka ce me? Awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nadhir fazuqu fama lizalimin min nasir. Su kafirai aka ce wa hum yasdariquna fiha, suna kururuwa suna ihu a cikin ta wuta, suna cewa rabbana akhrijna, za Ubangiji ka fitar da mu daga cikin wuta, na amalu salihan, za mu yi aikin ƙwarai, gairar lazi kunna na amal, ba irin wanda muke aikatawa a baya ba, Allah ka fitar da mu daga wuta mai da mu duniya. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fi man tazakkara, shin ban ba ku shekaru ba wanda a cikin shekarun da za ku wa'azantu da su, waja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo muku. Malaman tafsiri suka ce al-nazir, wasu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce al-Qur'ani, wasu suka ce furfura, duk sun fassara da wannan. Ibn Abbas da sauran malaman tafsiri suka ce waja'akumun nazir, shekarun da Allah ya baka shekara 60 70 furfura ta keto ma, wannan gargaɗi ne tana nuna maka cewa me ka kusa kusanta kabari. Awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi man tazakkara waja'akum an-nazir. Allah ya ce shin ban ba ku shekaru wanda a cikin shekarun da za ku wa'azantu ba, sannan bugu da ƙari mai gargaɗi ta zo muku, ita ce furfura, shekarun da Allah ya ba ku. Wannan shi ma yana nuna maka mahimmancin lokaci da kuma nadama da za a yi akan wulakantar da shi. Sannan daga cikin mahimmancin lokaci, kullu hayatul insan tajri fil waqt, dukkanin rayuwar ɗan adam tana gudana ne akan me? Lokaci. Domin akan wannan lokacin take gudana gaba ɗaya. Allah lokacin da Allah maɗaukin sarki ya gaya maka tun daga halittar ɗan adam, lokacin da ya zamto yana mani, ya koma jini, ya koma tsoka, haka dai aka zo aka huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara la'allakum ma'ana wal afidata la'allakum tashkurun. Allah ya fitar da ku daga cikin mahaifiyarku tun daga miqdar da aka bayar, daga ɗaukar cikin da zaman da cikin zai a cikin mahaifiya wata 9 ya fito, to daga nan an fara kuma shiga lokacin rayuwa.
Rayuwar gaba ɗaya lokaci ce, tun daga lokacin da aka haifi ɗan adam har zuwa mutuwarsa. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, ya halicci mutuwa da rayuwa, shine khalaqal mauta wal hayata, ya halicci mutuwa din da rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarabce ku ya ga waye zai fi kyautata aiki. Kaga wannan rayuwar, mutuwar da aka halitta da rayuwar da aka halitta tana nuna maka cewa ashe ita wannan rayuwa tana da wani mikidar, tana da wani limit, tana da wani lokaci. Ana nuna maka mahimmancin lokaci. Allah ya sa an haife ka yau, to duk wanda ya zo duniya a rubuta a ajiye, wata ran sai an ce babu shi. Kalakal mauta wal hayat. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa. Bayan an haife ka ko ka zo duniya, to lallai akwai mutuwa bayan wannan haihuwar da aka yi maka ko zuwa duniyar da kai. Sannan daga cikin mahimmancin lokaci, ja'alallahu li kulli shay'in bidaya wa nihaya. Allah madaukin sarki ya sanya wa kowanne abu na duniya yana da farko sannan yana da ƙarshe, in ban da Allah madaukin sarki. Wannan me yake nuna maka? Mahimmancin lokaci. Tunda har za a ce ga farkon abu ga ƙarshen sa, to kaga lokaci kenan. Wannan yana nuna maka mahimmancin wannan lokacin. Allah ya ce kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk abin da yake cikin duniya ƙararre ne, sai ya ƙare, sai ya yi ƙarshe. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Fuska Ubangijinka shi Allah madaukin sarki zai saura, ma'abocin girma da ɗaukaka. Sannan a cikin wata ayar da take nuna maka rayuwa gaba ɗayanta tana gudana ne akan lokaci, Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Aka ce maza Allah, haƙiƙa kai fa mai mutuwa ne, ka zo duniya to wata ran sai ka bar duniya ɗin nan, su ma sai sun mutu, al'ummarka da za su biyo baya. Kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. A wata ayar Allah ya ce dukkanin rai sai ta ɗanɗan mutuwa, kuma gare mu za ku koma, ya ku bayan Allah. Wannan yake nuna maka mahimmancin lokaci. Sannan daga cikin mahimmancin lokaci, dukkanin ibadu da kake gani da Allah ya halitta, ma'ana aka ɗora wa bayi, suna gudana ne ƙarƙashin lokuta. Kamar misali sallah, sallah tana da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Akwai sallah azhar tana da lokacinta, akwai la'asar tana da lokacinta, ba a ce random ba kawai. Saboda me? A nuna ma muhimmancin lokaci, sai aka tsara ma lokacin da aka fallanta sallah, ai guda 50 ce a rana. Maza Allah aka ba wa al'ummarsa, aka farlanta al'ummarsa, sai ya koma aka dinga rage biyar, aka dinga rage biyar, har ta koma mai guda biyar maimakon 50 a rana. To sai aka ƙididdige lokacin kowace sallah, ga lokacin shiga sallah a zahar, ga lokacin fitarsa. An gane ko? Daga cikin ibadu wanda lokaci yake gudana a ƙarƙashin su akwai aikin hajji, kamar da na ba da misali ɗazu. Aikin hajji yana da watan da ake gabatar da shi, akwai ranakun da ake gabatar da shi, akwai wasu ibadu na lokuta kamar Arfa, ranar Arfa, tsayuwar ranar Arfa, kaga rana ce ta musamman da aka keɓance, a wannan ranar za a yi Arfa. In kai kafin ta bate ba, in ta wuce ba ka da aikin hajji. Akwai asiyam, azumi, kaga shi ma azumi, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga an ce an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga wanda suka gabace ku don ku samu tsoron Allah. Sai aka ce Ramadan, a cikinsa ake yin azumi ko dai 29 ko 30. Kaga shi ma yana da me lokaci, a wata kaza sannan kwana kaza. Wannan shi ma yana me nuna maka muhimmancin lokaci, kuma yana nuna maka cewa duk ibadu da kake gani suna gudana ne a ƙarƙashin lokaci. Sannan daga cikin muhimmancin lokaci, 'yan aljanna da 'yan wuta za su dawwama a cikin gidajensu, ba sa fita har abada. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wannan me yake nuna maka? Muhimmancin lokaci. Duniya da aka kawo ka cikinta, an baka dama da shekaru da ajali don kai aikin alkhairin da zai kai ka zuwa gidan aljanna, don ka dawoma cikin wannan aljanna. Ko kuma idan aka san haka ne kayi aikin da ya kai ka wuta, to shi ma me za ka shiga cikin wannan wuta har abada, wal iyaz billah, Allah ka tsare mu. Wannan yake nuna maka yan aljanna kansu Za su gane mahimmancin lokaci a ranar kiyama, damar da suka yi amfani da ita wajen biyayya Allah da kuma tsoron Allah da ibadu da suka gabatar, suka tafiyar da lokacinsu wajen bautar Allah da me biyayya Allah da neman yarda Allah. To wannan sai a ce ƙarƙashin wannan lokutan naku da kuka tafiyar da su, to sakamakon ku aljanna. Su kuma 'yan wuta, wulaƙantar da lokacin da suka yi, da Allah ya ba su, da adadin shekarun da ya ba su, da lafiyar da ya ba su, da damar da ya ba su, suka wulaƙantar da ita, to wannan lokacin nasu zai zamto asara a gare su, sai ya zamto sun shiga cikin wutar jahannama, wal iyaz billah, Allah ka tsare. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, lokacin da mutane suka zauna a wani waje suka tattauna suka hira, idan ba ambaci Allah ba, ba a yi salatin annabi ba, zai zamto tiratan alai, zai zamto tuhuma akan wanda suke wannan, sai an tambaye ka akan wannan lokacin. Wata ruwaya aka ce kaman ka zauna kan mushen jaki ne mai wari, shi yafi ma sauƙi da ka zauna wajen da baka ambaci Allah ba. A zauna a majalisi a tattauna a yi hira, ba a yi ambaci Allah ba, ba a yi salatin annabi ba, kaman ka tashi daga rubabbar jaki ne mushensa, shi yafi sauƙi sauƙi. Wannan me yake nuna ma mahimmancin lokaci da kuma mai tsadar lokaci. Takaice daga cikin abin da ya shafi ahamiyatul waqt, za mu takaita duba da lokaci. Abu na uku a cikin muhadarar mu shine kasa'isul waqt, wasu abubuwa da lokaci yake banta, shi kadai yake banci waɗannan abubuwa, kasa'is kenan. Na farko, a shi lokaci yana mallakar kowa daga cikin mutane, suna mallakarsa daidai da daidai. Yanda nake da lokaci haka kake da lokaci, yanda yake da lokaci haka nake da lokaci. Ana nufin alwaqatu yamlikuhul jami' bitasawi, shi lokaci dukkanin mutane suna mallakarsa da daidaito. Sai dai me ta iya yiwa ni lokaci na yi amfani da shi wajen alkhairi, ko kai kuma baka yi amfani da shi wajen alkhairi ba, amma duk lokacin ɗaya ne. Wanda yake nuna maka me kasa'isul waqt din, abin da ke lokaci yake banta na falala, kowa yana da damar da zai iya amfani da lokaci. Ba za a ce an keɓanci wasu da wasu ba, wasu za su iya amfani da lokaci, wasu ba za su iya amfani da shi ba. Kowa zai iya shiga cikin lokaci ya amfani da shi, kowa zai iya mallakarsa. Sannan abu na biyu daga cikin abin da yake banci lokaci shine gaggawar gushewarsa, gaggawar karewarsa. Fa huwa yamuru marra sahaf, shi lokaci yana wucewa kamar wucewar girgije, kamar hadari ne zai taso ya wuce cikin gaggawa, zaka neme shi ka rasa. Wannan shi ma maziya ce, wannan shi ma yana nuna maka kasa'isul waqt din. Wa yajri karrih, yana gudana kamar iska, da gaggawa za a neme shi a rasa. Abu na uku daga cikin kasa'isul waqt, abin da ya shuɗe, abin da ya wuce daga cikin lokaci baya dawowa, sannan kuma ba a rama shi. Hassan al-Basri, Allah ya masa rahama, yake cewa ma min yawmin yanshaqqu fajruhu illa wa yunadi ya ibn adam ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun fatazawwat minni fa inni idza madaitu la a'udu ila yawmil qiyamah. Haka Hassan al-Basri yake cewa babu wata rana yanshaqqu fajruhu, ranar da za a ce alfijir ɗinta ya keto, face me kira yana kira yana cewa, shi wannan lokacin yana cewa ana khalqun jadid, ni sabuwar halitta ce, ni sabuwar halitta ce, kuma ni mai shaida ne akan aikinka. Sannan sai ya ce masa ka yi guzuri game da ni, ma'ana ka yi min guzuri ni lokaci. Haka yake gaya wa ɗan adam, domin idan na riga na wuce ba zan sake dawowa ba har zuwa ranar kiyama. Kullum abin da lokaci yake gaya maka kenan, ya kai ɗan adam. Yana cewa duk lokacin da aka ce yau an waye gari, asuba ta yi, alfijir ya keto, to zai ta kira yana cewa ya kai ɗan adam, ni fa sabuwar halitta ce fa a gare ka, kuma game da aikinka zan ba da shi da a kansa. Ka yi guziri, ka yi mun guziri ni wannan lokaci, domin duk lokacin da aka ce na wuce na tafi ba zan dawo ba har zuwa ranar. Wannan me ya nuna maka kasa'isul waqt.
In abubuwa ne na sauran duniya za a iya samun su misali, amma lokaci saboda tsadarsa da kuma mai abin da yake kwanci iya lokacin, ba za ka iya, in ya wuce ba za ka iya samun damar ramo shi ba abin da ya wuce. Sannan abu na huɗu daga cikin abin da yake kwanci lokaci shine alwaqatu anfasu ma yamliku al-insan. Lokaci shine mafi tsadar abin da ɗan adam yake mallaka a rayuwarsa. Duk wani abu da zaka mallaka bai kai lokaci tsada ba, kuma rayuwar ma zaka gudanar da ita ne a ƙarƙashin wannan lokacin. In ba lokaci ai ba rayuwa gaba ɗaya. Sannan abu na biyar, lokacin kansa shine rayuwar ma. Daga cikin kasa'isul waqt ɗin, lokaci shine rayuwa, in babu shi ba rayuwa. Abu na shida, ba a iya mallakar siyo lokaci ko kuma a tara shi ko a taskace shi. Wannan me yake nuna kasa'isul waqt? A ce na je na siyo lokaci, kamar da zaka sai katin waya, ko a ce ana sai da na 500 ko na 1000, a ce an siyo, baran da an sayi shekara 20 ƙara a shekaru na, ko in je in siya da yawa in taskace in hana talakawa siya. Da ana sayan lokaci da an shiga uku, marasa kuɗi ai da shikenan. Ko to wannan yana nuna maka me kasa'isul waqt din, abin da lokaci yake banta, ba a iya sayan sa, ba a iya tara shi, ba a iya taskace shi, ba ka da iko a kansa. Idan ya riga ya wuce, ya wuce, har abada ba zai dawo. Abu na bakwai daga cikin abin da lokaci yake banta shine ba a iya canja lokaci ko juyar da shi. A ce ka canja wani lokaci, kamar misali lokacin da aka zo na zafi ko lokacin sanyi, ka ce kai zafi ya ishan, bar in juyo in juya shi ko ya kuma lokacin sanyi, baka da iko. Wannan ya ishi ka gane cewa wata maziya ce, wata falala ce, ko wani abin da lokaci yake banta wanda sauran abubuwa ba su mallake shi ba. Ba a iya canja lokaci, sannan ba a iya juyar da shi. Sannan daga cikin kasa'isul waqt, ba wani abu a duniya na daga aiki wanda za a aikata shi ba tare da lokaci ba. Ko menene ka gaya mashi, duk abin da yake na duniya ba za a iya aikata shi ba in dai ba tare da lokaci ba. Wannan shi ma kasa'isul waqt. Sannan abu na tara, a shi tafiyar da lokaci yana ƙara ƙimar lokaci, musamman in ya zamto kana tafiyar da shi wajen aikin alkhairi. An gane? Lokacin da kake amfani da lokacinka zai ƙara ma ƙima ne, zai ƙara wa wannan lokacin ƙima. Kamar misali kana karatun Ƙur'ani ko hadda Ƙur'ani, kana ka ebi shekaru kaza kana yin hadda Ƙur'ani, to ai ƙima kake ƙara wa kanka, lokacin ƙima yake ƙarawa a gare ka, ko abin da za ka yi a duniyance ko a lahirance. Wannan tafiyar da lokacin naka wajen amfani da shi, shi yake ƙara ƙima wannan lokacin a tare da kai, ko dai abin da zai amfane ka a duniya ko abin da zai amfane ka a lahira. Ba abin da za a ce kana tafiyar da shi, kana ƙarar da shi, yana ƙara ƙima in ba lokaci ba. Ko kamar misali abin da ya shafi duniya, kana ƙarar da shi kamar kuɗi ko abinci kana bayarwa, to ina za ka gansu ba? Balantar ka ce sun ƙara ƙima, sai dai in lada, wannan misali na lada da za ka samu wajen Allah daban. Amma ba abin da ƙarar da shi da tafiyar da shi yake jawo ƙima in ba lokaci ba. Sannan abu na huɗu a cikin muhadarar mu shine zikirul waqt fil Qur'an wa sunna, ambatan lokaci da aka yi a cikin Alqur'ani da sunna. Akwai ayoyi da yawa, amma za mu takaita ala sabili misal, ba da misalai kowanne. Kamar yadda Allah madaukin sarki yake nuna maka muhimmancin lokaci, ya ce wadduha wal layli idza saja. Allah ya rantsuwa da lokacin wadduha, Allah ya rantsuwa da lokacin hantsi, lokacin walaha. Me yake nuna maka muhimmancin lokaci? Allah baya rantsuwa da abu sai abin da yake mai muhimmanci. Duk abin da kaga Allah ya rantse da shi, yana jawo hankalinka ne ka nuna, ma'ana ka fahimci muhimmancin abu. Shi yasa aka rantse da me? Lokacin walaha, wal laili idza saja, da kuma lokacin da dare ya lulluɓe. Sannan a wata aya Allah ya ce wal fajr wa layalin ashr. Allah ya rantsuwa da alfijir, lokacin alfijir da kuma kwanaki 10 nan na farko na watan Zulhajj. Sannan wata aya Allah yake cewa wallaili iza yaghsha wan nahari iza tajalla. Allah ya rantsuwa da dare Lokacin da ya lulluɓe, da kuma yini a lokacin tajalla, lokacin da ya yayi aka samu haske. Wannan shi ma yana nuna maka muhimmancin lokaci. Sannan wata aya Allah ya ce wallaili iza adbar wasubi iza asfar, da kuma dare lokacin da ya juya da baya, da kuma asuba lokacin da ta yi haske. Wata aya Allah yake cewa wallaili iza as'as wasubhi iza tanaffas. Wannan shi ma rantsuwa ce da kuma me ana nuna maka muhimmancin lokaci. Wata aya Allah ya ce fala uqsimu bishafaqi wallaili wa ma wasak. Nan ma shi ma me rantsuwa ne da kuma me a nuna maka muhimmancin lokaci. Sannan wata aya Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Sai aka mahallin sha wa ikhtilafil layli wan nahar, da sassaɓawan yini da dare, la ayatin li ulil albab, akwai ayoyi ga ma'abuta hankali. Wannan ya ishe ka a ce yau an wayi gari, safiya ta yi, a tafi, a tafi, a tafi yamma, a tafi har dare, sai a ce yau ta wuce, an wayi gari, gobe kuma Allah ya kai mu. Wannan aya ce ga ma'abota hankali. Shi kansa sabawar daren, a ce dare ya zo, rana ta zo, dare ya zo, rana ta zo, wannan kansa aya ce ga ma'abota hankali. Sannan wannan shine a taƙaice, za mu ba da ayoyin a taƙaice, lokaci ya riga ya ja. A cikin hadisai da suke ambatan lokaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa badiru bil a'mali sab'an hal tantaziruna illa faqaran munsiyan aw ginan mutgiyan aw maradan mufsidan aw haraman muftan mana mufdinan mufnidan aw mautan mujhizan aw Dajjal wa sharru ga'ibin yuntazaru aw sa'a fa sa'atu adaha wa amara. Maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku yi gaggawa da yin aikin alkhairai, ko ku yi gaggawa da yin aiki guda bakwai tun kan wannan abubuwa guda bakwai su zo, ku yi aikin, ma'ana ku yi gaggawa wajen aikata alkhairi. Yace hal tantaziruna illa faqaran musiyan, shin akwai abin da kuke jira na talauci wanda yake mantar da mutum, ya sa mutum ya manta rayuwarsa, cewa Allah ya baka dukiya mai yawa a da, daga baya Allah ya zo ne ya karɓe ta? To kai aikin alkhairi lokacin da kake da wannan damar taka, ka a turo maka talaucin da zai mantar da kai rayuwa kamata baya, sai a ce wani da yayi kaza, wani da yayi. To abu na farko kenan, ku yi gaggawa wajen aikin alkhairi kafin talaucin da zai zo ya zamto talauci mai mantarwa, ko me ginan mutgiyan, wadatar da take sa ɗagawa, ta sa mutum kalla inal insana la yatagha an ra'ahu istagna. Dan adam yana jiji da kai, yana ɗagawa saboda yana da kuɗi. Aw marid, ma'ana aw maradan mufsidan, ko kuma kafin Allah ya turo maka rashin lafiyar da za ta condemning ɗinka gaba ɗaya, mufsidan, rashin lafiyar da me za ta rusa ka, ka zama ka da wani amfani, shine mufsidan ɗin abin da ake nufi. Ko kuma me haraman mufnidan, ko tsufan da Allah zai baka zai sa kai wanda za a ƙarar da kai, ka ƙare, ga kanan dai kana rayuwa kawai amma ba mamora. Ka yi amfani da lokacinka kafin zuwan wannan shi ba. Sannan au motan mujhizan, ko kuma mutuwar da za ta zo ba shiri, katsam fuji akin, ko kuma dujal, kafin zuwan dujal, shine mafi sharrin wanda ya ɓuya ake jiran zuwansa. Ko kuma alƙiyama, ita ma ana jiran zuwanta ko? To kai aikin alkhairi kafin zuwa alƙiyama. Fasa'atu adaha wa amar, alƙiyama ta gabato, ita ce mafi ɗacin rana, ita ce mafi tsananin rana. An gane ko? Sannan a cikin wani hadisin maza Allah yake faɗa yake cewa la tazalu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Maza Allah yake cewa dugadugan bawa guda biyun nan ba za su gushe ba a ranar alkiyama har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. An umrihi fi ma afna, an umrihi fi ma afna, ɓangaren abin da ya shafi rayuwarsa a cikin mai karar da su, sai Allah ya tambaye ka shekarun da Allah ya baka tun daga shekara 1 zuwa 100 ko sama da haka, da me ka tafiyar da shekarunka, akan me ka karar da su, sai Allah ya tambaye ka. Diga-digan bawa ba za su gushe ba, suna tsaye sai an masa wannan tambaya. Na farko kenan. Na biyu, wa an shababihi fi ma abla, Da kuma samartakarsa, cikin me ya tafiyar da ita, lalata ta. Samartakar da Allah ya baka, sai Allah ya tambaye ka a me ka tafiyar da ita har zuwa tsufanka. Abu na uku, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Sannan sai Allah ya tambaye ka akan dukiyarka, daga ina ka samo ta, da ka samo ta a cikin me ka ciyar da ita, me ka yi da ita wannan dukiyar bayan ka samo ta, sai Allah ya tambaye ka shi ma wannan kenan. Abu na huɗu, wa an ilmihi ma za amila fihi. Sannan sai Allah ya tambaye ka game da ilimin da Allah ya baka, me ka aikata a cikin wannan ilimin, me ka aikata da shi. Duk bawa sai ya amsa wannan tambayoyi a gaban Allah subhanahu wataala.
Diga-digai kamar ka tsaya haka kenan?
Na'am, eh, ka tsaya kamar yadda za ka tsaya ana ma tambayoyi ba. Ana nufin me za a tsare ka a yi maka wannan tambayoyi a ranar kiyama, ba za ka wuce ba sai ka amsa su.
Kafafuwan ka a miƙe ko a haka?
A daga ka za su tsaya ko a tsaye.
A tsaye?
Eh. An gane ko?
Eh.
Kamar yadda Allah yake cewa wa yawma yukshafu an ma'ana an saƙin ko wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ranar kiyama za a yaye, ranar da za a yaye ƙauruka ko wa yud'auna ila sujud, a ce su zo su yi sallah, fala yastati'un, ba za su iya ba. Masu wanda ba sa sallah a duniya, a ranar kiyama za a zo da su a ce sai kun yi sallah yau dole. Sai a miƙar da wannan ƙaurukan nasu kaman katako ba joint, a ce in suka je za su sai su faɗi, ba za su iya ba, in sun zo za su sai su faɗi. Wa yawma kashafa an saƙin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un khashatan absaruhum tarhaqum zilla ko. Wannan shine za a tambaye ka a ranar kiyama, sai ka amsa waɗannan tambayoyi. Kuma yana nuna maka mahimmancin lokacin da darajarsa. Anas radiyallahu an ya rawaito hadisi, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, sab'un yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Abubuwa guda bakwai suna ci gaba da gudana, ladansu yana ci gaba da ma'ana da gudana ga bawa bayan mutuwarsa lokacin da yake cikin kabarinsa, wannan ladansu ba zai yanke ba. Man allama ilman, wanda ya koyar da ilimi, in ya mutu ana amfani da ilimin, ladan zai bi shi kabarinsa lokacin da yake kwance a cikin kabarinsa, ilimin da ya koyar za a ci gaba da bashi lada. Aw ajra naharan, na biyu kenan, ko ya ma'ana ya tona abin da yake korama ko wani kogi da ya toshe, ya sa aka gyara shi aka samu ruwa, shi ma za a ci gaba da bashi lada ko yana kwance a kabarinsa. Aw hafara bi'iran, ko kuma ya tona rijiya, wanda ya sa aka haƙa rijiya ko ta toshe ya sa aka gyara ta, to shi ma zai ci gaba da samun lada a cikin kabarinsa. Aw garasa nakhalan, ko wanda ya dasa dabino, bishiyar dabino a da kenan, ko dai makamancin bishiya da za a iya amfani da ita, ko wata bishiya da zai shuka a dinga zama a ƙarƙashinta ana shan inuwa, za a ci gaba da bashi lada lokacin da yake cikin kabarinsa a kwanci. Au bana masjidan, ko wanda ya gina masallaci, duk lokacin da aka yi sallah za a bashi lada ko yana kwance a kabarinsa. Aw warasa mushaf, ma'ana mushafan, mushafan kenan, warasa mushafan, wanda ya bar gadan littafi Qur'ani ko hadisai ya babbayar, ko ya sai aka ba mutane suke karatu da shi, ko yana kwance a kabarinsa, za a ci gaba da ba shi lada, ba za a yanke wannan ladan sa ba, ladan nasa. Aw taraka waladan yastaghfiru lahu, ko kuma wanda yastaghfiru lahu ba'da mauti, ko wanda ya bar yaro yake nema masa gafara bayan mutuwarsa. Mutum ya haifi yaro namiji ko mace, ya bashi yana ci gaba da nema mahaifinsa gafara a lokacin da ya mutu, shi ma wannan addu'a za ta bi shi kabarinsa ta yi masa tasiri. An gane ko? Wannan hadisi Albani ya hassana shi, ya ce hadisi ne mai kyau a cikin Sahihi Targhib. An gane? Abu na biyar a cikin muhadarar mu shine ɗaya alwaqt, ma'ana ɗaya alwaqt fil Islam, wulakantar da lokaci a musulunci, menene hukuncinsa? Mutum ya wulakantar da lokacinsa, ya lalata shi, ya tafiyar da shi a cikin abin da ba mai amfani ba. Malamai suka ce hakika wulakantar da lokaci ko lokuta wani nau'i ne ko wani launi ne daga cikin launukan uquba wacce Allah yake yi wa bawa da ita tun a duniya. Idan ana so a kama ka a maka uquba, to sai a kaddara cewa lokacin ka ba za ka iya amfani da shi ba.
Gashi dai ga rayuwa kana yi, to amma ba za a baka dama wajen yin aikin alkhairi ba. Wannan uquba ce wacce mutum da ya tashi ma zai yi ibada ko sai ya ji kasala ya sai ya fasa. Wannan ba karamar uquba ba ce. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Su munafikai in za su tashi zuwa sallah sai su ji kasala, sai su kai bari in zauna an jima na yi sallah. To wanda sai ga sun mulakantar da lokaci, wani ba zai sallah ba kamar da aka faɗa, tun daga asuba ba zai sallah ba sai bayan isha zai zo ya caccaka ta kamar cikin zakara, za a jefa masa sallah ba za a karɓi ta ba, sai da ya tara sallah yini guda sannan zai zo ya wulakantar da lokacinsa, bai yi ibada da ya kamata ta farilla ba, maballantana kuma ta nafila. Wulakantar da lokaci yana daga cikin mafi tsanani wanda yake yanke hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah da kuma zuwa ga ranar lahira. An gane ko? Wani wulakantar da lokaci shine hanya mafi sauƙi, hanya mafi tsanani wacce za ta datse, wacce za ta kai ka zuwa haɗuwa da Allah lafiya da kuma zuwa ga ranar alkiyama. Ibn al-Qayyim Allah masa rahama yake cewa idan atal waqt ashaddu min al-maut, bi anna idan atal waqt taqada'u ma'ana taqada'uka anillahi wa daral akhirah, wal mautu yaqada'uka anid dunya wa ahliha. Ibn al-Qayyim yake cewa ya ku yan adam, ya kamata ku san cewa shi wulakantar da lokaci shi ne mafi tsanani fiye da mutum ya mutu. Domin wulakantar da lokaci shi yana yanke ka ne daga Allah da ranar lahira, shi wannan wulakantar da lokaci. Amma ita mutuwa za ta yanke ka ne daga duniya da ma'abotan duniya, za ta sadar da kai zuwa ga Allah. Ya kamata ka haɗa wannan ka gani, wulakantar da lokaci idan ka wulakantar da shi to ya yanke alaƙar ka da Allah da lahira. Amma ita mutuwa za ta yanke alaƙar ka ne da mutanen da kake rayuwa da su a duniya da ita duniya kanta, amma kuma me ka haɗu da Allah lafiya. Sannan daga cikin wulakantar da lokaci yana sa mutum ya sami tsawon abin da yake buri, sai mutum ya tattara abin da yake ɓarna, dukkanin wata ɓarna da zai aikata wajen bin son zuciya da kuma me yana ganin ai yana da buri mai tsawo. An gane ko? Wasalahu kulluhu fi ittiba'il huda wal istidadu lil liqa'il lahi. Wulakantar da lokaci yakan sa mutum ya dinga jin cewa ai yana da sauran shekaru, yana da burin yin kaza, yana da burin yin kaza, yana da burin yin kaza, wanda kuma yin nagarta ita ce mafi alkhairi, hanyar da za ta bi ka, ma'ana hanyar da za ta bi, za ka bi wajen bin shiriya da kuma shiri domin haɗuwa da Allah. Wannan shine mafi alkhairi ga ɗan adam. Magabata na ƙwarai sun kasance daga cikin wannan al'umma da kuma malaman wannan al'umma suna cewa yana daga cikin alamar fushin Allah ga bawa wulaƙantar da lokaci. A ga bawa yana wulaƙantar da lokacinsa cikin abin da baya amfanar da shi, wannan alama ce ta cewa mai Allah ya fushi da bawa. Saboda haka su magabata malamai da kuma masu tsoron Allah sun kasance suna kwaɗayi, dukkanin kwaɗayi wajen neman me duk ranar da aka ce yau rana ta bullo a cikin kwanakinsu, suna yin ƙoƙari wajen aikata aikin alkhairi da kuma biyayya Allah maɗaukin sarki. Faqad kanu yahrisuna kullal harsi alla tagruba shumusu ayamihim illa wa qad tazawwadu min hadi ilmin nafi aw amalin salih. Su magabata sun kasance suna kwaɗayi, dukkanin kwaɗayi akan cewa ba za su bari a ce rana ta faɗi daga cikin kwanakinsu ba, face sai sun yi wani guziri a wannan ranar ta wani ilimi mai amfani da suka fahimta ko kuma wani aiki na ƙwarai da suka aikata. Hatta tanqadi al'amalu, hatta la tantaqi, ma'ana la tanqadi al'amalu sudan, har ya zamto ba za su bari a ce lokacinsu ya wuce haka sudan ba, ba tare da wani aikin alkhairi ba, ya zamto an wulakantar da shi kaman ƙura. A taƙaice abin da yake janyo wulakantar da lokaci shine ittiba'u hawan nafs, bin ma'ana son zuciya, bin son zuciya na ranka Yana daga cikin abin da yake sa mutum ya wulaƙanta da lokaci. Sannan yana daga cikin abin da yake sa a wulakantar da lokaci rashin iyakance wata manufa da kake so ka cimma. A ce kana da wani target ko wani aims da kake so ko wani abu da zaka riska, a ce kana so ka isa zuwa gare shi. To idan baka da target, baka da wani abu da zaka aikata, ko ka sa lokaci kaza ina so aikata kaza, wani zaka yi ta tafiyar da lokacinka a banza. Wani yana daga cikin abin da yake sa ɗan adam ya wulakantar da lokacinsa, rashin manufa, rashin iyakance wata manufa da yake so ya cimma.
Aka yi zai iya zama na duniya ko na lahira.
Na?
Zai iya zama akan abin duniya ko akan abin lahira.
Eh, kowanne ko idan misali wani abu ne na duniya kake so, ko kasuwanci ko ilimi na duniya na zamani, kaga ai baka tafiyar da shi a aikin banza ba. A ce za ka yi karatu shekara 4 misali, ka fara daga shekara farko, kana so ka kai shekara ta 4 don ka amfani rayuwarka ta duniya, dalilin wannan ma ka amfani lahirarka ga wannan ilimin da kai na duniya. An gane ko? Sannan daga cikin abin da yake sa a wulakantar da lokaci shine a tawasulu wa shabakatin internet, shine a tawasul ko mawaƙi tawasul, social media, sannan wa shabakatin internet da kuma internet. Duk wanda yana daga cikin abin da yake sa mutum ya wulakantar da lokacinsa a aikin banza ba tare da yayi abin da zai amfanar da shi ba duniyarsa ko lahirarsa. Wannan yakan sa mutum ya zauna tun safe har dare, har ya raba dare yana ta chatting ko yana ta shiga nan ya shiga nan. Da ma alkhairi yake bincika na ilimi, wannan wani abu ne daban. Wanda suke amfani da wannan internet din wajen bincike na ilimi da kuma mai ƙara binciko wasu abin da yake abubuwa matsaloli na ilimi, wannan wani abu ne daban. Amma shi wanda ya shiga ya game ko ya shiga ya kalli wannan fim ko ya kaza, to yana daga cikin abin da yake tafiyantar da lokacin mutum da kuma ya sa mutum ya wulakantar da lokacinsa, wanda zai zamto asara a gare shi duniya da lahira. Bai amfani duniyarsa ba, bai amfani lahirarsa. Sannan kasratul akli wa nawm, yawan cin abinci da bacci yana daga cikin abin da zai sa ka wulakantar da lokacinka. Idan kana koyaushe cin abinci, to kuma za a samu bacci ko? Idan aka samu bacci shikenan, sai mutum ya kwanta tun safe har la'asar ko magariba yana ta bacci, a ga lokacinsa ya wulakantar da shi a banza, bai amfana da kansa ba a duniya ko lahira. Sannan kasratu ziyarat to da iful azima, yawan ziyara shi ma ba gaira ba dalili, abu kaɗan ka ce bari in je ziyara nan unguwa, bari in je, in ka dawo ka je nan, ba limit, ziyara ziyara ziyara. Wannan shi ma yana wulakantar da lokacin adam. Ita ziyara tana da ka'ida, lokaci bayan lokaci ake zuwa, ba kullum ka ce sai kai ziyara. Za ka tafiyar da rayuwarka ba abin da ka aikata na duniya ka ko na lahirarka. Abu na kusan ƙarshe, aqwalul ulama an ahmiyatul waqt, zantukan malamai akan mahimmancin lokaci. A taƙaice akwai Abu Ali al-Hasan al-Jarzukani, yana daga cikin, Allah ya masa rahama, yana daga cikin malaman, ko kuma yake faɗa daga cikin malamai yake cewa min alamati sa'adatul abdi mura'atihi da awqatihi, yana daga cikin alamar da take nuna cewa bawa zai samu hutu na rayuwa ta duniya da lahira shine ma'ana kiyaye lokacinsa. Wannan alama ce ta sa'ada ta bawa, bawa zai samu hutu a rayuwarsa ta duniya a ga yana kiyaye lokacinsa. Ibn al-Qayyim Allah masa rahama yake cewa kasratun naumi yumitul kalba wa yusqilul badana wa yudi'ul waqta. Ibn al-Qayyim yake cewa yawaita bacci yana kashe zuciya, sannan yana sa jiki ya nauyi, sannan yana wulakantar da lokaci. Shi yawaita bacci, koyaushe mutum bacci bacci bacci, to zuciyarsa za ta mutu. Sannan yakan sa jikinka ya nauyi, kullum kasala kasala kasala. Sannan bugu da ƙari, sannan zai wulakantar ma da lokaci ba tare da kai wani abun da zai amfane ka na duniya da lahira ba. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin garabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Yake cewa ba abun, ma'ana ban taɓa yin nadama akan wani abu ba da ne da nadama a kansa, musamman aka ce rana ta bullo, wannan ranar idan ta bullo a ce na samu naƙasu An ciye amana, an cire wani abu daga cikin ajali na, to amma kuma ban yi guziri a cikin wannan aikin ranar ba. Yace duk ranar da aka ce ba abin da nake nadama a kanta fiye da ranar da za a ce yau ta bullo, wannan ranar ta bullo amma na samu naƙasu, an cire ajalina, an ɗauki wani abu daga cikin shekaruna, amma mafi takaicin ban yi guziri a cikin wannan ranar ba na aikin da zan yi guziri da shi zuwa ga alƙiyama. Yahaya bin Muhammad bin Hubaira, Allah ya masa rahama, malamin Ibn al-Jawzi, yake cewa wal waqtu anfasu ma anitu bi hibsihi wa arahu ashalu ma alayka yadi. Yake cewa shi lokaci shine mafi tsadar abin da nake lura da shi, kuma ina ganin shine mafi saukin abin da yake wulaƙanta daga gare ka ya kai ɗa'ar. An gane ko? Shine mafi saukin abin da zai zamto ka wulakantar da shi cikin sauƙi ba tare da ka amfana da shi ba. Abu na ƙarshe, duba da lokaci ya riga ya cin mana na muhadarar mu, shine galiyatul waqt fi hayatil insan. Za mu karanta a taƙaice, ba sai mun tsawaita ba. A shi ne tsadar lokaci a cikin rayuwar ɗan adam. Daga ciki abin da yake nuna maka tsadar lokaci a cikin rayuwar ɗan adam, fa innal waqta huwa umrul insan. Na farko, shi lokaci shine rayuwar ɗan adam. Wannan ya ishe ka gane mai tsadar lokaci, shi lokacin kansa. Abu na biyu, dukkan wata rana da aka ce ta wuce ga ɗan adam, to an ɗauke wani abu ne daga cikin shekarunsa, kuma yana kusantar da shi zuwa ga ajalinsa ne. Wannan yana nuna maka tsadan wannan lokacin. Duk ranar da aka ce yau ta zo, to an cire fa wani abu daga cikin ajalinka, kuma wannan yana sake kusanta ka zuwa ga ajalinka, haɗuwa da Allah. Wannan yana nuna maka tsadar lokaci. Abu na biyu, alhirsu ala iktinami ma yanfa'uhu min waqtihi ta'udu alaihi nafa. Mutum yayi kwaɗayi wajen ribatar abin da zai amfane shi a cikin lokacinsa. Idan ya haka, wannan amfanin zai dawo kansa. Duk abin da zaka ribata a rayuwarka na aikata aikin alkhairi, yana nuna maka tsadar wannan lokacin da kai amfani da shi. In ka yi aikin alkhairi, to amfanin zai dawo kanka. Abu na huɗu, dukkan wani abu da kake gani a duniya murtabidun bil waqt, an kulla shi da lokaci. Ba abin da zai taɓa yiwa an ba lokaci. Wannan shi ma yana nuna maka tsadar lokaci. Duk wani abun da yake na duniya sai da aka haɗa shi da lokaci. Abu na shida, alwaqtu la yantaziru ahad. Lokaci baya jiran kowa. Wanda yana daga cikin tsadar lokaci, baya jiran kowa. Duk wani wanda kake gani a duniya, to lokaci baya jiransa, tafiya yake kawai, ba ruwansa da ya jira ka, ko ka taho ko baka taho, shi gaba zai ka biyo shi. Shi ma yana nuna tsadar lokaci. Abu na biyar, abu na shida, alwaqatu afdalu muallim. Lokaci shine mafi falalan malami, shi yake koya mutum hankali, ko shine babban malami shi lokaci. Idan mutum ya ɓata rayuwarsa ko ya yi sharri tun daga ƙuruciyarsa har tsufansa, wannan darasi ne ƙarshe lokacin zai nuna masa, zai koyar da shi ilimi. Gashi ka yi asarar rayuwarka tun daga lokacin da Allah ya baka shekaru kaza, tun kana ƙarami haka tsufa, nadama za ta kama wannan bawan Allah. To shi lokaci shine mafi falalan malami da yake koya dan adam ilimi. Sannan abu na bakwai daga cikin tsadar lokaci, alwaqatu a tahilu a azumin zahab, saminun a azumin zahab. Shi lokaci shine mafi tsada fiye da gold, fiye da zinari, ya fi zinari tsada shi lokaci. Duk abin da yake na duniya mai tsada bai kai lokaci. Abu na takwas, kiyaye lokaci yana daga cikin abin da yake sa albarka allati yaj'aluha fil umr, wacce ake sanya ta a cikin shekaru. Wannan kiyaye lokacin, idan mutum yana kula da lokacinsa, yana aikin alkhairai, to sai ga an sa albarka cikin shekarunsa, shekaru kaɗan, to amma an sa albarka, yayi abin da yake na shekara da yawa. Me yake nuna maka? Shi ma wannan yana nuna maka tsadar wannan lokaci a cikin rayuwar ɗan adam. Kamar misali guda ɗaya, Allah maɗaukin sarki ya ba wa al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wasu falaloli na musamman, kamar daren Lailatul Qadr. Idan mutum ya riske shi, aka ce khairun min alfi shahr, ya fi watanni 1000 alkhairi.
Kaga lokaci ne kaɗan aka bayar, a shekara guda ɗaya ake ba da shi a rana ɗaya. To amma dalilin wannan sai ya janyo maka albarka ta shekara 80 da wani abu. To shine aka ce kiyaye lokaci yana daga cikin abin da yake sa a samu albarka wacce Allah yake sanya ta a cikin rayuwar mutum. Abu na tara, dukkanin rayuwar ɗan adam tana gudana ne akan lokaci gaba ɗayanta, kamar yadda muka ji ɗazu. Shi ma yana nuna maka tsadan lokaci a cikin rayuwar ɗan adam. Abu na 10, shi wannan lokaci a cikinsa ɗan adam zai yi aiki a duniya, ko dai ya zamto alkhairi sai ya kai shi zuwa aljanna, ko kuma ya zamto shari sai ya kai shi zuwa wuta. Wannan shi ma abu ne wanda yake nuna maka tsada mai tsada, ma'ana tsada ta ƙarshe ta lokaci. Shi wannan lokacin da Allah ya baka na shekaru, a cikinsa ne za ka yi aikin da za ka samu rabauta zuwa aljanna, ko kuma wal iyaz billah ka yi asara da wannan lokacin naka ya kai ka zuwa wuta. Allah ka tsare mu. Abu na ƙarshe na 11 daga cikin tsadar lokaci shine wannan lokaci yana amfanar da ɗan adam a karan kansa fi hayatihi, ai bi hadzal waqt yanfa'u al-insanu nafsahu fi hayatihi. Da wannan lokacin ɗan adam zai amfanar da kansa a cikin rayuwarsa, ko yayi abin da zai amfanar da rayuwarsa a cikin lokaci, kamar misali yayi karatu ko yayi sana'a ko abin da zai zamto zai riƙe rayuwarsa da shi. Idan bai amfani da lokacinsa ba, ba zai taɓa amfani da kansa. Wannan shi ma yana nuna maka mai tsadar lokaci, tsadar lokaci. Ala ayi hal, a taƙaice abubuwa suna da yawa da suke nuna maka tsadar lokaci, kuma a cikin ayoyi da hadisai Allah madaukin sarki ya yi rantsuwa da lokaci, da kuma hadisan da suka nuna maka shi ma lokaci yana da muhimmanci domin ɗan adam ya riske shi ya yi amfani da shi domin haɗuwa da Allah maɗaukin sarki lafiya. Lokacin da mala'iku za su sauka su ɗauran bawa, lokacin da zai mutu, suna cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Suka ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. To me ya nuna maka mahimmancin lokaci? Mala'iku za a ɗauran bawa suna sassaukowa musamman ga muminai, suna cewa mu ne masoyanku a duniya, lokacin da kuke duniya kuna aikin alkhairi muna tare da ku, duk inda kuke zuwa muna tare da ku. To a yau ma za mu muku bishara da aljannar da ake muku ne alkawarinta, ga yau za ku shiga cikinta. Saboda haka wannan ya nuna maka amfani da suka yi da lokaci wajen aikin alkhairi ya kai su zuwa aljanna. Su kuma 'yan wuta, lokacin da za kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha wa qila lahum zuqu azabal harik. Duk lokacin da suka zo bakin ƙofar wuta za su fita, sai a mai da su cikinta a ce ku me ku sake ɗanɗana wuka mai wuta wacce take mai ƙuna. Wana ɗau ya maliku ya qada alaina rabbuk qala innakum makithun. Za su kirawo mala'ika mai kula da wuta suna cewa ka roƙi Ubangiji ya sassauta mana, sai a ce za ku zauna cikin wuta har abada, makisi na fi abada. Ko za su zauna a cikin wuta har abada saboda mai wulaƙantar da lokacin da suke ba san tsadar lokacin ba, ba su yi amfani da shi wajen aikata aikin alkhairi ba wanda zai amfanar da su a rayuwarsu ta duniya. Zan takaita, lokaci ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu bayan Ramadan insha Allah za mu dora muhadara da muke ta ƙarshen wata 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 da kuma sauran karatuka da muke gabatarwa. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya isar da mu zuwa ga watan Ramadan da rai da lafiya da imani, ka ba mu ikon aikata aikin alkhairai. Idan mu aikata Allah ka karɓa mana, duk wani shari Allah ka yaye mana kuma ka tsare mu, sannan ka mata taimako da agaji da gare ka bi rahmatika ya rahmar rahimin. Idan mun samu dama za mu yi muhadara ko da ta abin da ya shafi azumi insha Allah, in kuma a samu mu shikenan, sai Allah ya kai mu azumi insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wannan na kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwan ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakanuka ya Allah ka yayi mana, Allah ka mana sauƙi, sannan ka kawo mana taimako daga gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.